Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Goro kashi na 31. Sai da ya yi bismillah sannan ya kai hannu ya riƙe kwalbar ya ɗaga ta sama ya ƙare mata kallo. Wani abu ne a ciki mai kamar hayaƙi kamar kuma toka, da wani abu a ƙasan ta ja mai kamar ruwan jini. Bismillah ya sake yi ya ɗaga kwalbar sama iya ƙarfinsa ya buga ta da ƙasa, a nan take kwalbar ta watse. Farin hayaƙi ne ya turnuƙe gurin, daga bisani hayaƙin ya sama ya fita ta windo. Saif kan kallon hayaƙin kawai yake baya ko ƙyafta har sai da ya daina ganinsa. Sannan ya kau da kai yana jan numfashi. Ya daɗe yana nazarin maganar Safiya da kuma ta Momi. Sai dai maganar Momi ce ta fi ɓata masa rai duk a lokacin da ya tuna. Abin da ya aikata a yanzu gani yake ya aikata daidai. Ko ba komai ita ta ja ma kanta. Sannan ita ce silar rashin samun kwanciyar hankalin aurensa. Ga kuma laifinsa da Momi take gani duk a dalilinta. Ko ma me ta aikata can ta je ta ƙarata tunda ba shi ne ya aike ta ba. Tsiya ke ta da tsohon bashi in ji Hausawa. A nan ne ya soma tunanin taya ma aka yi Dini san da wannan shirin na Safiya. Ita ce tambayar da take ta masa yawo a rai. Wayarsa ce kawai mafita, haka wani ɓangare na zuciyarsa ya amsa masa. A hannunsa ya riƙe wayar yana ta juya ta bayan ya fito da ita daga aljihunsa. Sannan ya soma shafa sikirin ɗin yana kallon hoton Little Minal. Sai da wayar ta fara ringin sa ne ya mai da hankalinsa kanta. Sai dai bai kai ta kunnensa ba har sai da mai kiran ya kusa katsewa. Ta yaya aka yi kasan da wannan labarin? Ta amsa laifinta kenan, ka tabbatar da gaske nake ko? Aka amsa masa daga ɗaya ɓangaren. Bai damu da ya ba da amsar tambayar da aka yi masa bai jaddada tasa tambayar. Ta yaya aka yi kasan da plan ɗin? Shi ma ya ɗan daɗe kamin ya amsa. Wata rana ne ina fitowa daga ƙauyenmu sai na haɗu da motar Safiya, ita kuma tana kunna kai cikin ƙauyen. Ganin motar da na sani ne yasa na juya na riƙa bin bayanta har muka raba hanya. To ta nan ne na hango Safiya, kasancewar gilas ɗin motar a sauke yake. A haka ne ta bin sa har na ga gurin da suka yi fakin a bakin ƙofar gidan wani babban boka da ke garin namu. Na yi mamakin yadda aka yi Safiya ta san wannan bokan. Amma tunawa da abin da ta yi min ni da Minal sai na kawar da wancan tunanin nawa. Bayan na ga gidan da suka sauka sai na yi tafiya ta, washe gari na dawo gurin bokan, na zuba masa kuɗi mai yawa. A nan ne yake bayyana mini abubuwan da ke tafe da ita, da kuma abin da ya aikata mata. Ban gasgata hakan ba har sai da na ji labarin Kairat ba ta da lafiya. Da na je gurin Momi don na sanar da ita sai na tara hankalinta a tashe yake. Bata ma saurare ni ba balle ma ta fahimci me nake nufi. Na kuma san kai kaɗai ne mafita wanda zan gaya wa ko ba za ka yarda da ni ba. Sai dai na san wata rana za ka gasgata ni ka kuma yarda da abin da na faɗa maka. Limshe ido Saif yayi a lokacin da Din ya kai aya a bayaninsa. Sannan ya sauke ajiyar zuciya ya lashi leɓensa ya ce to na gode. Din bai ƙara ce masa komai ba ya kashe wayar. Bayan kamar minti 5 wani kiran ya ƙara shigowa ba tare da ya duba mai kiran ba ya danna ya kara a kunnensa. Kana ina? Muryar Nasir ce, hakan ya tabbatar masa da shi ɗin ne ya kira ko ba da nambarsa ba ce. Ya ɗan ɓata lokaci kamin ya amsa, ina gida. Wayar ya tsira wa ido bayan katse kiran, har lokacin zuciyarsa cike take da ɓacin rai. Sai da Nasir ya ƙare masa kallo sannan ya zauna a kusa da shi yana faɗin, Libna ta ce min wai kayi faɗa da Momi. Me ya faru? Ba tare da ya kalle shi ba ya amsa, bata faɗa maka dalilin faɗan ba? Bata ce maka me nai ba? Bata ce min ba, ta dai kira ni ta faɗa min. Sai a lokacin sai ya kalle shi ya soma labarta masa abin da ya faru. Don kuwa abokin dariya ba a ɓoye masa kuka. Shiru Nasir yana nazarin lamarin, shi dai san bai ga laifin Saif ba. Momi ma ya san zafin rai ne ya haddasa mata yin haka. Kallon Saif ya sosai, damuwa ce a kwance a fuskarsa wadda ke nuna ta zuciyarsa ta fi haka. Ko ba komai ya san yadda Saif ɗin yake gudun zuciyar Momi, baya son ganin ɓacin ranta ko kaɗan. Kuma hakan kan iya haifar da ɓacin ran Abba. Hannunsa akan kafaɗar Saif ya ce ka kwantar da hankalinka, zan je na mata magana. Ba za ta saurare ka ba, idan ta a rufe yake yanzu. Ta kasa fahimta ta saboda Safiya. Bata dubi halin da nake ciki ba da kuma wanda zan shiga. Shi yasa na ce maka ai ka bari ni zan je in same ta, ka yadda da ni za mu samu mafita. Kai kawai ya girgiza masa, shi kuma ya tashi, shi ma sai ya tashi suka fito tare. Shi ya ɗauki hanyar gidan Momi, shi kuma ya nufi asibiti. Yana yin fakin Libna ta fito ta tarbe shi. Sai da suka zo ƙofar shiga falon sannan ta fara magana kamar mai raɗa. Momi ba za ta saurare ka ba ya Nasir. Ko ta saurare ka ba za ta fahimci abin da kake so ta fahimta ba. Ni ma ɗazu akan hakan sai da ta kusa mari na. Ya ɗan zaro ido yana kallon ta har da ‘yar dariya. Ki ce ke ma da kin samu rabanki. Amma ni na san za ta saurare ni. Wallahi wahalar da kanka kawai za ka yi. Kila ma kai ma ta gwada marinka. Wannan karan dariya gaske sosai. Tana ina ne? Tana nan a falo ta haɗe rai sosai. Har lokacin magana take masa da raɗa wai kar Momi ta ji. Kumatunta kawai ya ja ya kunna kai cikin falon. Bayan kamar minti 7 ita ma ta rufa masa baya.
Har ƙasa ya rusuna ya gaishe da Momi kamar yadda ya saba, sannan ya zauna a kujerar da ke kallonta. Cike da fargaba ya soma magana don shi ma kansa ya tsorata da ganin yanayinta. Momi, bai kamata a ce kin yi fushi da Saif ba. Ba shi da laifi a cikin wannan lamarin. Kuma ki daina ganin laifin Kairat, ita ma ba ta da laifi. Momi, Saif shine kaɗai ɗanki namiji. Ba yi da farin ciki sai naki. Ya kamata a ce ke kika fi fahimtarsa akan kowa. Yawun bakinta ta haɗe ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ka san wani abu, Nasir? Safiya tana da gaskiya, na so kaina da yawa. Da a ce Saif ne yake son ta ita ba ta son shi, da duk yanda zan yi wajen ganin ya aure ta sai na yi. Kai kanka ma da kake abokinsa sai ka shiga ka fita ka tabbatar da ya samu abin da yake so. Safiya marainiya ce, Nasir. A hannuna ta tashi. Ya kamata a ce na sama mata dukkanin farin cikin da take buƙata. Ban taɓa saka ta abu ta yi min musu ba. Duk abin da ta san yana faranta min ita ce kan gaba wajen aikata shi. Samsam ban kyauta wa Safiya ba. Amma Momi yanzu, hannu ta ɗaga masa. Ka aje kalamanka Nasir, na san kana ƙoƙarin kare abokinka ne. Bata tsaya jiran komai ba ta tashi ta nufi ɗakinta. A sannan ne ya mai da kallonsa kan Lubuna ya ga ta ɗaga masa kafaɗu. Ai na faɗa maka ba za ta saurare ka ba. Sun kuyar da kansa yayi yana jinjina al'amarin. Abu kamar wasa sai gashi Momi ta kwashe kwana 2 babu ruwanta da Saif. Duk wani abu da ya shafe shi ma ba ruwanta da shi. Babu yadda bai yi ba amma ta ƙi kula shi, saboda har yanzu bata daina ganin laifin shi ba. A duk lokacin da ta tuna Saif take ɗora wa laifi. Gashi tana son zuwa ta sake duba Safiya amma ta kasa, saboda bata san abin da za ta ce mata ba. A ɓangaren Saif kuwa ji yake kamar a zare masa rai ya huta. Dan abin ya masa yawa, ga matarsa a kwance har yanzu babu wani labari, ga kuma matsalar Momi. Sannan gashi Momi ta gama shirya komai da za a kai ta waje don duba lafiyarta. Amincewar Saif ɗin kawai take jira. Shi kuma ya kasa aiwatar da komai saboda Momi ta ƙi ta saka baki a cikin lamarin. Cikin 'yan kwanakin nan biyu duk ya bi ya rame, abincin kirki ma baya iya cinsa. 'Yan ruwan shayi ne kawai yake sha sai jus. Ita kanta Momi tana tausayin halin da ɗan nata yake ciki. Sai dai ta ƙi nuna masa ne saboda har yanzu bata daina ganin laifinsa ba. Dan in ya kuskure ta san yayi, amma kuma ya za a yi, abin da ya girma ya riga ya girma, kuma tun ran gini tun ran zane. Jiki ba kuzari ya shiga ɗakinta, sai da ya zauna a kusa da ita a ƙasan kafet sannan ya kalle ta. Momi, an wuni lafiya? Lafiya ƙalau, ya jikin matar taka? Da sauƙi, Lubuna ta ce kina nema na. Eh, akan maganar matarka ne. Shawarar da zan baka, ka bar matarka a nan. Da nan da can ɗin duk ɗaya ne tunda Allah ne yake bada lafiya. Kawai ka sa Allah a gaba ka yi ta addu'a. Ɗagowa ya kalle ta a karo na biyu don bai yi zaton jin wannan magana daga bakinta ba. Ina nan ina yi Momi, kuma insha Allahu hakan zan yi. Allah ya bata lafiya. Amin. Ganin taki shingiɗa ne ya sa shi tashi ya fito daga ɗakin zuciyarsa cike da tambayoyi. Kai tsaye ɗakin Lubuna ya shiga bayan ya baro ɗakin Momi. Tana zaune ta sa filet ɗin abinci a gaba tana ta aikawa tana danna wayarta. Ke, ta juyo da sauri ta kalle shi. Yaya, shigo mana ka tsaya a nan, ko wani abin kake so? Shigowa ya yi mata tsaye a ka. Me aka ce da Momi yau? Dariya tai, dama na san sai ka tambaye ni, shi yasa ka shigo ɗaki na ai. Kaga ta canza yau ko? Ya ɗaga mata kai. Wallahi Daddy ne ya rufe ta da ruwan masifa. Ya ce shi san ba zai ɗauki wannan a gidan nan ba. Wai akan me za ta maka haka? Idan har ba ta tausayin ka ai ta ji tausayin Little Minal. Ya ce kuma Safiya ce ta jefa kanta a cikin mugun hali. Ba kuma za a tilasta maka kai abin da baka so ba. Sannan ya ce Safiya ‘yar uwarsa ce ba ‘yar uwan Momi ba, don haka babu ruwanta da abin da ya shafe ta. Daga ƙarshe ya ce duk abin da ya same ka ita ce, kuma ba zai ƙyale ba. Ya ce wai duk ka bi ka rame ka fita daga hayyacinka, da wanne za ka ji? Shiru ya ɗan yi kamin ya ce, ke ya aka kika ji? Ni ce na kai masa gulmar ai. Wai dama Daddy bai sani ba? Eh mana, wancan karan ma ai dan Safiya ta yi hauka ne yasa ya yi maka faɗa. Kuma Momi ce ta faɗa masa cewa wai laifinka ne. Na gode. Haka kawai ya faɗa ya juya yana murmushi ya fice. Kamar ko da yaushe yau ma ya daɗe yana addu'a bayan ya ƙare sallar nafila da yake ta ƙarfe 3. Ya faɗa wa Allah buƙatarsa ya kai kukansa inda za a share masa. Sannan ya tashi jiki ba ƙwari ya nufi kujerar da ke gefen gadon ya zauna. Tsare ta da ido yana tuno 'yar ƙaramar rayuwar da suka yi tare. Sannan ya kai hannu ya shafa fuskarta da ta bushe. Daga bisani ya tura hannunsa cikin nata ya riƙe yana murza yatsun nata a hankali. Ajiyar zuciya sauke ya jingina da kansa da jikin gadon. Jin ta motsa hannunta bai sa shi ya ɗago ba, dan ba sabon abu ba ne da take yi a 'yan kwanakin nan. Takan motsa hannu amma ba magana ko kuma wani motsin. Saif. Cikin wahalalliyar murya ta kira sunan shi. Aiko ba shiri ya ɗago kanshi da sauri. Ganin idonta a buɗe ya sa shi gwalo nashi idan ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ita kam sai kallon shi take da dishi-dishin da take gani. Ba dan kamshin turarensa da kuma sanyin hannunsa ba, ba za ta iya gane shi ba. Daga kwancen da take ya rungume ta kamin ya ɗauke ta cake shiga zagayawa da ita a tsakiyar ɗakin.
Zuwa can kuma ya aje ta ya faɗi ya ma Allah sujadar godiya. Sannan ya dawo ya sake rungume ta. Ita kam sai kallon shi take tun tana gani dishi-dishi har ta fara gani daidai. Ta yi ƙoƙarin ta tunano abin da ya faru amma ta kasa. Iya abin da ta sani shine ta daɗe tana bacci. Zaunawa ya akan gadon rungume da ita kamar wata 'yar ƙaramar bebi ya riƙe fuskarta. Kada kina iya gani na yanzu, kina iya ji na? Akwai inda yake miki ciwo? Me yake damun ki yanzu? Hawaye ne ya gangaro daga idonsa, hawayen da ba zan iya tantancewa na farin ciki ne ko akasin hakan ba. Hannu ta sa ta shafe masa hawayen tana kallon idonsa, wanda ita da shi ban san wanda ya fi na wani zurfi ba. Saif, kuka kake? Me ya faru da ni? Zan faɗa miki komai daga baya, kawai ki faɗa min ina ne yake miki ciwo yanzu. Babu. Kin tabbata? Kai ta gyaɗa masa, sai ya tashi, ita dai kallon shi kawai take har ya fice. Bai daɗe ba ya dawo tare da wasu likitoci guda biyu, momi ce ta ukunsu. Ta yi mamakin ganin yadda kowa yake mamakin tashinta, abin ya koma mata kamar mafarki. Me ya faru da ni ne? Shi ne abin da take ta tunanowa kuma take tambayar kanta amma ba amsa. Bayan fitar likitocin momi ta rungume ta tana kuka tana yi wa Allah hamdala. Momi, me ya faru da ni? Komai ma ya faru da ke ‘yata. Na gode wa Allah da ya damun da ke daidai. Tana kallon Saif ya sakar mata murmushi. Sannan ya zauna a saman gadon yana mai lumshe ido da buɗewa. Momi ta tashi cikin zumuɗi. Bari na haɗo miki ti, ko kina son wani abun? A'a, ti ɗin ma yayi. Cikin sauri ta fita, ita kuma ta bai da kallonta kan Saif da damuwa. Wai me yasa aka kawo ni asibiti ne? Me ya faru da ni? Murmushi yayi. Ni ma ban san abin da ya faru da ke ba. Ni dai na dawo sai na tarar da ki a kwance a ƙasa, kin dafe cikin ki ba kya iya magana. A nan ne na kawo ki asibiti. Daga lokacin kuma sai hankalinki ya fita daga jikinki. Shigowar momi ce ta sa duk suka kalli ƙofa. Kai da sai nazarin magana take don har yanzu bata gano musabbabin abun ba. Momi ce da kanta take bawa Kairat ti cikin jin daɗi. Kairat ta lura da hakan sai ta sa hannunta ta riƙe na momi. Momi kuma ta jimƙe nata hannun sosai. Da a ce na rasa ki Kairat, ban san yadda rayuwata za ta ƙare ba. Momi, ba za ki rasa ni ba, ki daina wannan tunanin. Ta shafi kanta zuwa gefen fuskar ta idan ta cike da hawaye ta ce ina fatan haka. Ta ɗauki lokaci a ɗakin sannan ta ɗauki kofin ti ɗin ta fita. Saif ko kamar jira yake ya dawo kusa da matarsa ya rungume ta. A jikinsa ta ƙarasa baccin duk da ba wani bacci suka yi sosai ba. Hasken asuba na fara fitowa Hajiya Suwaiba tare da Abba suka ƙaraso. Dama tun cikin dare Momi ta sanar da su a waya. Ganin su ne yasa Saif ya miƙa Momi kwaf ɗin ti ɗin da ke hannunsa ya ɗan bada tazara tsakaninsu. Sai Momi ta ci gaba da bata ti ɗin, shi kuma ya shiga gaisawa da su Abba. Abba ya kalli Momi yana murmushi. Hankali ya kwanta ko Ummu Kairat? Murmushin ita ma ta shafi kan Kairat. Hajiya Suwaiba kam san bata ji daɗin maganar ba, sai dai bata nuna masa ba. Dan a yadda ta fahimta yanzu yana son Momi fiye da tunaninta. Ganin yadda duk damuwarta ta zama tasa. A halin da Kairat ma take ciki ta fahimci ya fi tausayawa Momin akan Kairat ɗin. Hajiya ta murmusa irin murmushin da bai kai zuci ba ta ce, yanzu kuma kuka da tunani ai ya ƙare ko? Momi dai murmushi kawai ta tashi ta nuna Abba kujera. Ita kuma ta tsaya inda Hajiya Suwaiba take tana murmushi. Ga kujera ka zauna. Murmushin shi ma ya mata ya zauna yana yi wa Kairat ya jiki. Jiki da sauƙi Abba. Ta amsa tana kallon Hajiya Suwaiba da ke kallon Momi, ita kuma tana kallon ta. Ba su ja ta da hira sosai ba. Suna gurin aka kawo mata abin karin kumallo daga gidan Momin kamar yadda aka saba. Tara saura Saif ya bar gurin ganin ba su da niyyar fita. Ya nufo gida da zumma ya sanar da Momi kuma ya yi wanka ya canza kaya. A ɓangaren sa ya fakin ya fito daga motar da zummar ya shiga ya wanka. Amma sai ya ji zumuɗin kawai gare ya je ya faɗa wa Momi. Haka ya nufo ɓangaren ta zuciyarsa cike da farin ciki, a fuskarsa ma za ka gane haka. Dan tun daga nesa Momi ta gane yau ɗan nata yana cikin farin ciki. Momi, ya na ganki da shirin fita, kar da yake ma kin ji. Ya faɗa lokacin da ya ƙaraso kusa da ita haƙoransa a buɗe. Momi ta ɗan yi fuskar mamaki. Na ji me? Da wani labarin ne? Eh mana Momi, ba Kairat ta tashi ba? Ya faɗa yana wani abu kamar yanzu ya soma jin tashin nata a zuciyarsa. Jiya ba zai iya ɓoye murnarsa ba har sai da ya rungume Momi. Momi ta yi dariya tare da godiya ga Allah. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan abun. Cuta dai ba mutuwa ba. Wallahi kuwa Momi, tun jiya da daddare fa. Kar ki so ki ga yadda nake jin daɗi. Ai na gani, dan gashi nan ka kasa ɓoyewa a fuskarka. Ai ko yanzu shirin nan ma da nai so nake na je na duba ta idan na dawo daga gurin Safiya. Da ban yi sauri ba a shaida kin tarar da ni a can. Lallai kam, bari na je, so nake na dawo da wuri don akwai baƙin da za a yi daga Europe. Oke Momi, ni ma wanka kawai zan yi na koma. Murmushi Momi ta aka buɗe mata motar ta shiga, Saif kuma ya maida ƙofar ya rufe yana mata Allah ya tsare. Kamar yadda ta faɗa a harabar gidan su Gwaggo ta fakin, wani ya fito daga ɗaya motar da sauri ya buɗe mata cikin gaggawa. Sauran kuma suka shiga fito da kayayyakin da ta ce musu nan za a kawo. Kayan ƙwalama ne waɗanda ta san Safiya na so.
Kamar ko da yaushe, yau ma da sallama ta shiga falon, fuskar ta ɗauke da murmushi. Duk kuwa da faɗuwar gabar da take ji, wanda ita kanta bata san dalilinsa ba. Sallamar ta kuma da sautin takun tafiya ta kana da kamshin turarenta ne ya tabbatarwa da Safiya cewa Momi ce ta shigo. Momi, ta kira sunanta don ta tabbatar kasancewa ita kaɗai ce a falon. Sai dai Momi bata bata amsa ba sai da ta zauna a kusa da ita. Na'am ‘yata. Hannu ta kai tana shafa jikin Momi har zuwa fuskarta. Momi, ke ce? Shiru Momi tai tana kallonta jikinta a sanyaye, don ta kasa gasgata abin da idanuwanta suke gane mata. Momi, ke ce? Ki amsa min mana. Ta faɗa da muryarta tana shirin yin kuka. Momi ta riƙe hannunta. Biki ganni ba ne, Safiya? Ba na iya ganin komai, Momi. Ba na iya ganin ki. Idanuwa na a rufe suke, ba na iya bambance fari ko baƙi, haske ko duhu. Nakan gane kowa ne ta hanyar muryarsa ko kuma ƙamshin turarensa kawai, amma ba da ido ba. Hawaye na ta mata zuba take maganar. Momi ma bata san lokacin da hawaye suka cika mata ido har suka fara zuba ba. Ta sako daga saman kujeran, bakinta na rawa ta ce, Safiya, ba kya gani kike nufi? Yaushe makanta ta same ki? Momi, ba na gani, yanzu haka ba na ganin komai sai duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe wannan abin ya same ki? An kwana 2 yanzu. Momi, rayuwata kenan, haka Allah ya kaddara min nawa al'amarin. Dukkansu a cikin kuka suke yin maganar, musamman ma Safiya. Momi, ni da kaina na jefa kaina a cikin ramin da ba zan iya fita ba. Ni na ƙona kaina da raina, na salwantar da rayuwata don kawai biyan buƙatar duniya, gashi kuma ban samu biyan buƙatar ba. Momi, abin da na yi ne ya dawo min. Na yi nadama abin da na yi. Sanadin haka na yi hauka, yanzu kuma makanta. Na rasa masoyana biyu akan biyan buƙatar da har gobe ba za ta biya ba. Momi, da a ce na karɓi shawarar ki tun farko da ban faɗa wannan halin ba. Limshe ido Momi tai tana hawaye. Ƙaddara ai ta riga fata, Safiya. Haka Allah ya ƙaddarto miki rayuwarki, haka ya so ya kasance a gare ki. Gogo ce take magana tana tsaye a ƙofar kicin tana hawaye. Momi ta ɗago ta kalle ta sannan ta share nata hawayen. Me yasa ba a faɗa min tun lokacin da abin ya same ta ba? Saboda babu abin da zaki iya yi mata. Da kin damu da ita haka, ai da tun farko bata shiga halin da take ciki yanzu ba. Cikin kuka Safiya ta ce, Gogo, Momi ba ta da laifi a nan. Ni ce da kaina na siyar da kaina a inda kuɗin fansar kaina ba zai taɓa samuwa ba. Ba za ta iya goge abin da yake a rubuce tun kafin a haife ni ba. Haka ba za ta iya min abin da Allah bai yi min ba. Hakika kowane mumini baya zama mumini har sai an jarabe shi. Ni kuma an jarabe ni amma na kasa cin ta jarabawar. Ina ma gaba za ta koma baya, baya kuma ta dawo gaba, da na gyara komai na rayuwata. Ayya, ita dama da na sani masu iya magana suka ce ƙeya ce, daga baya take zuwa. Ya Allah, ka ganar da mu kuskuren mu tun kafin mai nisa, kuma ka ba mu ikon gyarawa. Amin ya rabbi. O, abokiyar hira, har da cewa yau ne labari na ƙarshe. Ai mantawa ne sabutar baki ban ce insha Allahu ba. Amma dai yanzu na ce insha Allahu gobe shine na ƙarshe. To mu haɗu a kashi na ƙarshen domin jin yadda za a ƙarƙare. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.